Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙannen Mijina. Wanda marubuciya Nasiba I Uba ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Nan taro ya tashi, kowa ya watse. Amarya da ango ne tafe cikin mota, yana ta tsokanarta, ta yi masa shiru. Ya ce ya dai? Ta ce ba komai, kawai dai na gaji ne. Ya ce da kuma yunwa ma. Nan suka biya ta wani wurin suya, ya ce Asida ya siyo musu gasassun kaji da drinks. Abdullahi ya ce ba ka wuri kawai malam. Asadiq ya yi murmushi ya janyo Sofi jikinsa yana mata raɗa a kunne. Na ga ta rufe fuskarta tana janye jikinta. Ya ce aurowa za ki min? Ta masa shiru. Ya ce ba komai, gobe kya ba ni, right? Shigowar su Asida ce ta katse su, nan suka wuce suka sauke su. Washegari aka tashi da hidimar ɗaurin aure. Tun kafin a ɗaura Safiya take sheƙar kuka. An yi rarrashin har an gaji. Ƙyale ta. Ba komai ke sa ta kuka ba face ƙannen mijinta. In ta tuno da irin kallon da suke mata, musamman kallon da Muwadda take mata. Tana ta tambayar kanta ko wace ce ita? Ba ta da wannan amsar. Asadiq kuwa tun asuba ya tashi ya kasa komawa bacci saboda zumuɗi. Duk in Faruk ya shiga sai ya tarar yana ta bacci, da alama ya gaji, tashinsa ya fara yi, "Faruk, Faruk, tashi mana." "Yaya, please leave me alone." "Faruk, tashi mana, mun kusa makara fa." Da sauri ya tashi yana salati. Faruk kenan, ingarman namiji mai jini a jika. "Yaya, an ɗaura ko?" Dariya ya yi, ta yaya za a ɗaura auren Asadiq Faruk bai je ba? "Wallahi yaya na gaji da yawa." "Gaskiya bros, ka yi sa'ar mata. Wallahi ka yi iya zaɓi. Abu ɗaya ke damuna, aurenka da yarinyar nan Muwadda. Ba na so. Ka ma kuwa faɗa wa Anty Safiya?" "Haba Faruk, ta yaya zan iya faɗa mata maganar nan? Abin da nake so da kai shi ne ka taya ni da addu'a, ka ji? Insha Allahu." Dadi ne ya turo ƙofar ɗakin a hankali, gaba ɗayansu suka maida dubansu gare shi. Asadiq ne ya yi saurin ƙarasawa gabansa. "Dadi, barka da asuba. Yauwa Sadauki, ya gajiyar biki? To Allah ya ba da zaman lafiya." Shiru ya bai iya amsawa ba, Faruk ne ya amsa da amin dadinmu. Mai da dubansa ya gare shi ya ce Faruku, me kake baka fita ka ga yadda su Sale suke gyaran gurin can ba, kana nan kana baccin naka na tsiya ko? Tasowa ya daga inda ya miƙa wa uban hannu, "Dadi, barka da asuba. Wallahi na gaji ne shi yasa, amma bari in je in gani." "A'a, bar shi kawai, ku dai ku yi ku shirya, lokaci ya ƙarato." "To Dadi." Shiri suka fara yi tun fitar Asadiq daga ɗakinsa a ci da yake masa waya. Ibet kuwa gidan ya zo don taya ango shiri. Ango fa ya fito cikin farar shadda gizina wacce ta sha adon golden ɗin aiki, babbar riga. Ya sanya hularsa zanna bukar kalar aikin da agogonsa mai tsananin tsada. Ibit ne ya ɗauko turare ya fesa masa, suna haka sai ga Acida ya shigo cikin tasa shigar da suka yi da abokansu. Ibet ma shadda ce a jikinsa, nan dai suka gama shirinsu suka fito. Fitowarsu ta yi daidai da saukowar Dadi da Faruk cikin irin shigar Asadiq. Wucewa Daɗin ya yi bayan sun gaisa da su Ibet. Ɗakin Momi ya shiga ya gaida ta da ‘yan uwanta da suka cika ɗakin. Suna ta masa fatan alheri. Nabil da Ashraf ne suka shigo ɗakin su ma. "Uncle, a'a, ka ga mu ma mun sa irin kayanku, dadinku ne ya yi mana." "Wow, yarana sun yi kyau, oya ku shiga mu tafi." "Uncle, da gaske ɗaurin aurenka za mu je?" "I, Ashraf." Kama hannun yaran ya yi suka fita, ba su haɗu da Yaya Hannatu ba, suna can suna aiki. Suna fita suka ga harabar gidan nasu ɗinke da jama'a, kowa kuma sai hankalinsa ya yo kan ango. Musamman duba da irin shigar da iyalan suka yi, abin gwanin burgewa. Nan aka ɗunguma aka tafi gurin ɗaurin aure. Ƙofar gidan wan babban su Safiya ne ɗinke da jama'a. 'Yan ɗaurin aure, Baffa ya sha shadda blue ya yi kyau. Dr. Almustapha na hango cikin tasa shigar da taron likitoci abokansa. Misalin ƙarfe 10:30 na safe aka shaida ɗaurin auren Asadiq da Safiya a kan sadaki 100,000 kamar yadda waliyyansa ya bayar. Yayan Dadi wato Alhaji Munir Mai Nasara, domin auren da ya haɗa manyan masu kuɗi da manyan 'yan siyasa.
Sun zo wurin ɗaurin auren. Dadi da jama'arsa sun wuce gurin reception inda ya haɗa da abokansa. Su Sadiq kuwa gidan su Safiya suka koma don gaida iyayenta da kuma gabatar da hotuna. Suna shiga gida ya kacame nan kakannin Safiya suka yi ta tsokanarsa. Shi kuwa hankalinsa yana kan gimbiyar tasa. Yana kallon ta inda za ta ɓullo. Najiba ya kira ta sha haɗaɗɗiyar farar shadda da pink ɗin aiki, ya ce ta je ta fito da Safiya. Ɗaki ta shiga ta tarar da Yaya Ruƙayya ta sa ta gaba tana aikin rarrashi. Ita ma cikin tata farar shadda mai ɗauke da blue ɗin sirfani, da ƙyar Safiya ta taso Zainab. Ta daɗa gyara mata fuska, ta ja hannun suka fito, ita ma tata shaddar fara da baƙin sirfani. Tun da As-Sadiq ya ga Safiya ya daɗa rikicewa, ta yi kyau sosai. Ta sa tata shaddar fara da jan sirfani, mayafinta ja, takalmi jaka, sarƙa da agogo ma ja. Nan aka fara hotuna, an sha kyau. Bayan an gama ya ja ta mota, kallonta yake da fitinannun idanunsa. Kana ya ja ta jikinsa ya ɗora da "Sweet baby, kin yi kyau. Kina nema ki tarwatsa ƙirjin As-Sadiq. Matso ki ji bugun da zuciyata ke yi. Ina son ki Safiya. Ina son ki yi haƙuri da yadda za ki same ni. Ina jerin maza masu tsananin buƙata." Kuka ta sa masa. Ya daɗa janta jikinsa yana share mata hawayen fuskarta. Sai da ya wasa da ita sosai Ibn ne ya ƙwanƙwasa masa ƙofa. "Ciyaman, lokaci fa yana tafiya." Sakinta ya yi a hankali ya ce, "Matar As-Sadiq, ki shirya tarbar mijinki." Hannu ta sa ta rufe fuskarta wanda ya sha jan lalle da baƙi. Da kansa ya fito ya buɗe mata ƙofa ta fito. A kunnenta ya raɗa mata, "I love you baby." Suka ja motar suka wuce gurin walimar da abokan aikinsa suka haɗa masa. Biki ya ƙayatar kamar yadda aka tsara. Ƙarfe 5 daidai su Yaya Hannatu da ƙanwar Momi sai Yaya Dadi suka zo ɗaukar amarya. Lokacin ƙanwar Momi tana shirya ta. Wata koriyar atamfa ta saka, ɗinkin riga da zani, an sa masa sarƙar gold wanda Ummi ta sai mata na aure. An yafa mata mayafi kalar atamfar abinka da mai kyau ga amarci da za a shiga. Ɗakin Baffa Ummi ta kai ta tana ta garsheƙan kuka. "Safiya, ya isa haka kukan, kin ji? Domin wannan ranar ita ce burin kowane iyaye. Ni dai ba abin da zan ce miki sai dai shi ne ki yi haƙuri ki bi mijinki sau da ƙafa. Ki bi mahaifiyarsa don yanzu uwa ce a gare ki. Mijinki yana da ƙanne, ki zauna da ƙannen mijinki lafiya, kin ji? Allah ya miki albarka ya sa ki shiga a sa'a, kin ji?" Ummi ce ta amsa da amin. Ki huta. Ki kula da tsafta Safiya, ki zama mai rufe sirrinki. Ki sani mijinki sirrinki ne. Tunda suka tafi take kuka har suka ƙaraso, kai tsaye gidan su Sadiq aka wuce da ita, a gaban Momi aka ajiye ta. Nan ta yi mata nasiha mai ratsa jiki kamar ba komai a ranta. Su Afifa ne suka yi magana. "Amarya, buɗe fuskarki ki ga ƙannen mijinki." Yaya Hannatu ce ta daka musu tsawa suka yi shiru. Ragowar 'yan bikin ne na falon Momi suka tashi don raka amarya. Momi ta ba ta 20,000 da kwalayen cingam da turare. Nan aka ɗauke ta aka kai ta gidanta, gida mai kyawun gaske. Kowa na yaba kyawun gidan Safiyan. Bedroom aka shigar da ita, ɗakin sai ƙamshin turaren wuta yake wanda aka jona a burner. 'Yan kai amarya sun watse sai 'yan uwan Safiya ne suka rage. Suhaila ce ta dafa cinyar Safiya ta ce, "Anty, Anty Safiya, wa ya sa ki kuka in rama miki?" Rukayya ce ta ba ta amsa, bulalar aure ce ta dake ta Suhaila. "Ummata, ina auren yake in rama mata?" "Ban sani ba." Su Zainab kuwa dariya ta ba su, jan hannun 'yar tata ta yi ta yi musu sallama, mai gidanta ya zo ya ɗauke ta. Ta gaji da yawa ga ciki. 'Yan mata da suka daɗa gyara ɗakin, suna cikin gyaran angwaye suka yi sallama, da sauri Safina ta tare su a bakin ƙofa. Sai sun ba su kuɗin siyan baki. Wani abokin As-Sadiq ne mai suna B Malik ya zaro kuɗi 20,000 ya ba su. Ƙin karɓa ta sai an ƙara musu. As-Sadiq ne ya ƙara musu 10 a kai sannan suka ba su hanya. Shiga suka yi ɗaki suka yi addu'a da 'yan nasihohi. Suka miƙe don tafiya, 'yan matan tashi suka yi don bin su. Su kai su gida. Safiya ce ta kamo hannun Zainab tana kuka, ita ma kukan take. Ta janye hannunta ta fita. Abokinsa Ibet ne ya ja shi gefe ya fara masa magana, "Ciyaman, ka bi yarinyar nan a hankali, kar ka yi mata illa." Duka ya kai masa ya ce, "Ɗan iska, an faɗa ma kowa irinka ne?" Dariya suka yi, ya raka su ya ɓullo ƙofofin ɗakin ya koma ya tura ƙofar a hankali. Tana zaune inda ya bar ta, ta cure guri guda. Kan gadon ya ƙarasa ya kira sunanta a hankali, "Sophie, ɗago fuskarki ki kalli mijinki." Mayafin ya yaye mata a hankali ta ɗago da kanta. Ta kalle shi, sanye yake cikin green ɗin voile, ya yi mata kyau. Kajin da suka zo da shi da yogurt. "Taso ki raka ni kicin mu ɗauko plate ko?" Girgiza kai ta yi alamar a'a, Murmushi ya tashi ya je ya ɗauko ya dawo ya buɗe ya zuba a plate. Ya yanka da wuƙa ya ɗago ya kalle ta, "Oya sauko ki ci, na ƙoshi." Cap, ashe zan yi wa yarinya ɗura, sauko ki ci. Na san cikin nan bai ci komai ba. Yana shafa cikinta. Ba shiri ta sauko ta zauna a gefensa ya fara bata a baki. Nan suka ci suka gama ya kwashe kayan ya kai kicin. Ki shiga toilet ki yi alwala, ina zuwa. Banɗakin ta shiga, toilet ɗin ya haɗu komai na ciki blue ne, ta yi alwala ta fito. Shigowa ya shi ma ya shiga toilet ɗin ya yi alwala ya fito. Sallaya ya shimfiɗa suka tayar da sallah. Sallah ya ja su, bayan sun idar ne ya dafa kanta ya addu'ar da ma'aiki ya koyar da mu. Miƙewa ya yi dube ta ya ce, "Sophie, ina zuwa, ki canza kayanki ki sa na bacci." Bata amsa ba ya sa kai ya fita ɗakinsu ya koma wanka ya shiga. Bayan ya fito ya sa kayan bacci masu kyau farare. Turare ya fesa masu tsada ya ja ƙofarsa ya fito ɗakinta ya koma, tana nan inda ya bar ta. Murmushi ya wuce gurin akwatinta ya ɗauko wata yaloluwar riga mai fulawowi ja. Ya ƙaraso gurinta ya miƙar da ita. Ƙoƙarin kwance zanin jikinta yake ta riƙe hannunsa, ɗagowa ya kalle ta haɗi da girgiza mata kai. Sakin hannunsa ta yi ya kwance zanin sannan a hankali ya sauya mata rigar baccin. Tunda Asadiq ya ga gashin Safiya ya daɗa kiɗimewa. Hannunta ya ja ya kai ta kan gado ya kwantar da ita. Ya je ya kashe ƙwan fitilar ya kunna AC, sai bed lamp kawai ya bari ya dawo ya kwanta bai ji ta ba. Matsawa ya kuma yi ya ganta ta duƙunƙune can ƙasan maƙoshi ya kira sunanta. "Sophie, na san ba bacci kike ba, ki buɗe idonki ki tarbi mijinki." A hankali ya fara aika mata da saƙonni, kuka ta fara. "Asadiq, don Allah ka bar ni, wallahi ba zan iya ba." Za ki iya Sophie, a hankali zan bi da ke ki natsu kin ji? Kuka Safiya take ta faman yi. Asadiq ya rikice yana ta rarrashi. Take wani mugun zazzaɓi ya rufe ta. Jikinsa ya jawo ta yana ta faman rarrashi, a haka har ya samu bacci ya ɗauke ta. Shi kuwa ya kasa rintsawa, gani yake kamar za a zo a ɗauke masa matarsa. Asuba na yi ya zare ta a hankali daga jikinsa ya gyara mata kwanciya tare da lulluɓe ta ya sakar mata kiss a goshi. Toilet ya faɗa ya yi wanka tare da ɗauro alwala ya fito ya zo ya zura sabuwar jallabiyarsa ya tayar da sallah. A hankali Sophie ta buɗe ido, wani raɗaɗi ta ji ya ziyarce ta. Wata ƙara ta saki da hanzari Sadiq ya taso ya zo gunta. "Sophie, mene ne? Kai ne, wayyo zan mutu." Rarrashinta ya shiga yi, da ƙyar ya samu ta yi shiru. Banɗaki ya shiga ya haɗa mata ruwan zafi ya fito. Ya zo ya ɗaga ta a hankali ya raka ta toilet ya jawo mata ƙofar. Ta gama abin da take ta fito ta saka doguwar riga ta tayar da sallah. Bayan ta idar ne ta juyo ta gaida shi. "Ina kwana?" "Lafiya lau matar Sadiq, jiya na yi laifi ko? ‘Yan mata na tuba ba zan kuma ba." Murmushi ta yi kawai, fita ya yi daga ɗakin ita kuma ta samu dama ta shirya cikin wata purple ɗin atamfa. Sufa riga da siket, ɗinkin ya yi mata kyau. Shigowa ya yi shi ma cikin tasa shigar brown ɗin shadda. Yana ganin ta ya ƙaraso. "Wow, matar Sadiq kin yi kyau." Turare ya ɗauko ya fesa mata, ta kalle shi ta ce, "Na gode, kar ki kuma yi min godiya." Falo suka koma ya kunna musu kallo. Bugun ƙofa ya ji, ya tashi ya tambaya waye. Su Farhana ne. Buɗe musu ya suka shigo hannunsu ɗauke da kuloli masu kyau. "Yaya, an tashi lafiya?" "Lafiya lau ‘yan matan Mamsi, ya gida?" Kan ya ji amsarsu ya miƙe ya shiga ɗaki ɗauko waya. Safiya ce ta dube su ta ce, "Sannunku, ke za a yi wa sannu ai amarya," cewar Afifa. Murmushi ta yi ta ɗora da, "Ya Momi?" "Tana lafiya, amma fa kin yi kyau. Zan so ki bani aron ɗinkin nan a matsayina na ƙannen mijinki." Ta gama faɗa ta ce su taso su tafi, ba zama za su yi ba. Sadiq ne ya fito daga ɗaki ya tarar har ƙannensa sun tafi. Tambayar Safiya ya yi, "Sophie, ina su Farhana?" "Sun tafi." "Ok, tashi ki ɗauko mana plate da cups mu yi break ko?" A hankali ta yunƙura za ta tashi ta ji ba za ta iya ba. Narai-narai ta yi da ido ta dube shi ta ce, "Din, don Allah taimaka min in tashi." Ido ya zuba mata kana ya ce, "Wow, nice name my Sophie, na ji daɗin sunan nan. Zauna in je in ɗauko, kin ji my sweet Sophie?" Hannu ta sa ta rufe fuskarta wanda ya fito da zanen baƙin lalle da ja. Ya ɗauko plate ɗin ya zo ya zuba musu doya da ƙwai da romon kayan ciki da na kifi, sai tea da kansa ya dinga bata a baki. Bayan sun gama ne ya kwashe kayan ya ɗauko paracetamol ya bata ta sha. Bata jima da sha ba bacci ya ɗauke ta. Daɗa gyara mata kwanciya ya lallaɓa ya ja mata ƙofa, ƙofar falon ya fita.
Zuwa gaida iyayensa. Faruk ya tarar a falon, da sauri ya taso ya rungume yayan nasa suka gaisa. Ya fara tsokanarsa. Wallahi yayana ka yi kyau, lallai aure akwai ni'ima a cikinsa. Jira nake azahar ta yi in shigo in gaida antinmu don kar in yi muku sammako. Kai Faruk, wannan zantuka duk kai kaɗai a lokaci ɗaya. Dariya ya nan suka zauna yana tambayar sa Momi, Momi fa? Tana saman Daddy. Bros, ya Anty Safiya? Lafiya lau. Afifa ce ta fito daga kicin ɗauke da plate ɗin indomie a hannunta. Ta kawo wa Faruk. Sadiq ne ya dube ta ya ce, Afifa, shi ne kuka tafi ban sani ba ko? Wallahi yaya sauri muke. Faruk ne ya dube ta ya ce, ke tashi ki je ki kira min ragowar duk ku zo. To. Zuwa ta yi ta kira su, lokacin duk suna gado. Farhana na game, Jalila na sana'ar ta karatu. Fitowa suka yi masu suka samu guri suka zauna. Yaya As-Sadiq, barka da shigowa, ya amarya? Yauwa Jalila, lafiya lau, me yasa baki biyo su Afifa ba? Yaya, lokacin ban tashi ba. Okay. Faruk ne ya ɗago ya kalle su, Afifa, Farhana, Jalila. Abin da nake so da ku shine ku zauna lafiya da amaryar yaya. Babu rashin kunya ba raini. Wallahi in na ji labarin kun mata abu mara daɗi sai kun ci ubanku, kun dai ji ko? Mun ji. As-Sadiq ne ya ɗaura da ku zauna lafiya da ita. Ban muku iyaka da gidana ba. Kun ji ‘'yan matan Momi? Insha Allahu yaya As-Sadiq ba za mu zama fitsararrun ƙannen miji marasa ji ba, ai mun zama ɗaya, cewar Farhana. Yauwa. Tashi ya yi ya hau saman daɗin nasu da sallama aka amsa masa. Daddy ne ya fara magana. Wa nake ji kamar Sadauki? Ni ne Daddy. Daddy, barka da asuba. Yauwa Sadauki, an tashi lafiya, ya kwanan iyali? A kunyace ya ce, lafiya ƙalau Daddy, ba dai matsala ko? Sumar kansa ya shafa ya ce, babu Daddy. To madalla. Juyawa ya yi ya dubi mominsu. Ya ce, momi na ina kwana? Lafiya lau As-Sadiq, ya Safiya? Lafiya ƙalau, tana gaishe ki. Mun ga saƙo, an gode momi. Ba damuwa, ka ce kar ta fara girki sai ta yi sati ɗaya. To zan faɗa mata. Daddy ne ya yi ta masa nasiha a kan haƙuri da mata da kuma jajircewa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa.